In ka ga yadda yaron nan yake, sai ka sha mamaki, amma yanzu wallahi baka ga yadda ya koma ba.
Da kenan yana ma da ɗan hali ne.
Yana da hali ne, amma wallahi yanzu baka ga yadda ya koma ba. Yaron nan ya shiga hali, ya shiga cikin baƙin ciki. Ni da uwa ta uwa uba.
Ya kin ka ji ranar da kin ka ɗauke shi kin ka kai shi wurin 'yan sanda da kanki?
To, da kuka ni ta nice a kulle mai shi. Tunda babu ya zani. Ita wagga ma tana da wayar ta babba ya kwashe ta. Ya tattara da ce gaba ɗaya, tattara da ce. Ni ce a kai mai shi can aure. Ita kuma 'yar uwata da ta ara mana wanga wurin, ta ce wallahi tallahi ba ta iya zama da mu, sai dai mu tashi mu ba su gidansu.
Magana haya fa?
Magana haya, ba zai ba mu haya.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari mai matuƙar tare da hankali wanda ya kamata a shigo domin a taimake su. Wannan dai ta tsakiya mai jan hijabi ita ce mahaifan waɗannan yara guda uku waɗanda tana da dukkan su marayu ne, domin mahaifinsu yana sana'ar canji ne a Abuja. Allah ya karɓi abu ne wanda babban ɗan shi ya gade shi ya ci gaba da wannan kasuwancin. Ganin irin ɗaukakar da Allah mai a kasuwancin yasa wasu ɓata gari, ko in ce dai an kwatsam an haga ya haukace, wanda yanzu an waye gari kullum ya ga mutum yakan iya cewa zai kashe shi. Wanda a da suna zaune ne a gidan haya, wanda saboda halin da ɗan ɗan nata yake ciki yasa an ka kore su daga gidan haya, kuma duk inda sun ka je su nemi gidan haya ba su samu. Wanda haka ne yasa wata, ko in ce wata antinta ta ɗauko su su zo su zanna wurinta a wani kusan in ce ɗan, to ba dai za mu kira wanga gidan da su wanga ɗakin da suna ɗaki ba, sai dai mu ce ɗan shago, wanda bai kamata a ce wannan gida, wannan ɗaki ko mutum biyu na kwana ciki ne, balantana a ce ƙila mutum huɗu ko ma biyar. Wanda suna zaune a wannan wuri wanda kusan sama dai babu sili, babu kwanon ma, ga alama ruwa ya kai. Ƙofar ɗakin duk wanda ya kalle ta ba ma asali ƙofa ba ce, da ƙarfi an ka sara wurin, kuma gambun kusan in ce a ratatattaken gambu, wanda a nan suka kwana dukansu a cikin wannan kusan in ce akurki. To kasancewar shi ɗan ɗan nata wanda Allah ya jarabta da wannan rashin lafiya, yakan yi yunƙuri ne ƙila na cutar da mutum, ko kuma ƙila ya faɗi kalamai na cewa ƙila zai ma iya kashe mutum. Wanda haka ne yasa ita wannan antin tata ita da kanta ta ce to ita kanta sai da su taso mata wannan gida, ba su inda za su rayuwar su ba. Wanda haka ne yasa ta jiya ofishin mu ta isko mu tana kuka akan halin da take ciki, wanda mun ce za mu zo mu gani domin tabbatar da halin da take ciki, mu ga ya za a yi ku al'umma ku taimake ta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muke yin bidiyon su mun ɗora muku, ku al'umma ku kan taimake su. To waɗannan bayan Allah suna ɗaya daga cikin waɗannan mutane wanda alhamdulillah suna da hilin su, har sun fara gina ɗaki guda sun ya kai kusan kwas a biyar, wanda amma wanda ke gina a lokacin shi ne Allah ya jarabta da wannan matsala. Wanda babban gurinsu da gatansu a duniya shine su ga su samu wannan koda ɗakin guda ne, su ga an kai musu tsawo ne an ruhe su. Mun sani cewa mafi yawan al'ummar da mukan ɗorawa da yawa ba mu san iyaka ba, wanda wasu al'umma ma ke sai masu gida, wasu kuma a gina masu ƙila wani ɗaki ko kuma gidan da suke ciki. To waɗannan bayan Allah na daga cikinsu, ko da ɗaki ɗaya tilo ne wanda sun ka fara gina, a taimaka, mu taimaka a taimake su a gina masu wannan ɗaki guda domin su koma can su sai za su yi rayuwa, ba a ba su haya. Nan 'yan uwansu kuma waɗanda suke zaune a gidansu su ma dole tasa sun ce su taso masu ɗakin su, ba inda za a ba su haya, kuma ba uba yi wanda ke taimaka musu shi a sanadiyar kusan ma halin da suke ciki. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Janyau ta Gabas da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ganin su ya taimake su ga kalar taimakon da yake da halin ya masu. Haka zalika wanda ke neman ƙarin bayani akan su zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika mun sani cewa da naira 50, 100, 200 da kuka turuwa mukan yi amfani da su domin gina mu wasu gida, wasu a sai masu gida, wasu kuma a yi masu wani muhimmin taimako a rayuwarsu. To ko naira guda hake da halin taimaka ma wannan bayan Allah, Za ka iya turuwa domin a taimaki waɗannan bayan Allah. Ga duk wanda ke da hali ko da naira guda ne taimaka musu, zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB mai lambobi kamar haka a 67 54 75 1011. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Bankin FCMB ne, Mai Biredi Media Consult. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Ga cikakken zanta da muka da mahaifiyarsu tana kuka a cikin wannan hali da suke ciki. Me a cikakken sunanki?
Amina Abubakar.
Shekarun ku nawa? Wa shekarun ki nawa?
48.
A waɗannan yara ya kuke da suwa?
Ɗiyana ne.
Ina mahaifinsu?
Allah ya mashi rasuwa.
Shekara nawa?
Shekara 8 da ta wuce.
A kin isko mu ofis kina kuka akan halin da kike ciki da waɗannan marayi. Waɗannan wani hali kuke ciki?
Wallahi halin rashi da kunci da takaici. Saboda wanda ka taimaka mana babban ɗana ne, Allah ya kawo mashi rashin lahiya ta taɓin hankali. Tun muna da muka yi, tun muna da muka yi har mun rasa ma da za mu yi malam. Shi ne na taho wurin ku a taimaka mana fi sabilillahi.
Shi ɗan ɗan naki akwai wani abu da ya kan mutane ne ko mata da kamar haka?
Wallahi malam ba abun da baya. Don cewa ya kai ya kashe mutum ko kuma ya illata mutum ko kuma ya caka mutum wuƙa. To kaga duk inda mun ka tafi an ka ce a bada haya, wallahi ba su bamu. Ya uwata ta taimaka mani, ina kuka ina hawaye, ta taimaka mani ta bani wuri na nuke zani. To ko su kansu ba su huta ba. To shine sun ka so in tashi in ba su gidansu, kuma ni ba yadda za ni.
Akwai wani yunƙuri ke ƙila da kin ka yi na ƙila kai shi asibiti ko kuma wani wuri na ganin cewa ƙila an kula maki da shi ya?
Wallahi malam har da police an kai shi an ruhe shi.
Ke da kanki kin kai shi wurin 'yan sanda?
Wallahi ni da kaina na ɗauke shi, kuma ka san ɗa da mahaihi. Amma wallahi wallahi ni kai shi nace a kulle mana shi saboda tashin hankalin da ya kai mana cikin wanga gidan.
To yanzu ga sun ce ku tashi ku masa gida. Akwai wani shiri da kun kai na wani wuri da za ku koma?
Wallahi malam babu inda za mu koma. Saboda ba mu da wani da za mu zanna in ba wani hili da a gare mu ba. An fara tsawon an fara gini saboda yaron shi ya azama ginin da kai ne. Amma da Allah ya kawo kaddara shi kenan abu ya lalace. Shine muka neman taimako ga Allah, ga samiyan Allah wanda Allah hore mai taimaka mana ko ɗakin guda a rihi mana in koma da ni da iyana, saboda in muna can an ce saniya ba ta gauza da ƙahonta, duk yadda ɗanka ya zama naka ne. Amma wallahi tallahi ko haya an hana muna.
Ya kika ji har yanzu?
Wallahi da nika ji malam na rantsi da Allah ji nika kamar baƙin ciki kawai ya kashe ni, har idanuna yanzu ban ko gani gare su akan kuka da baƙin ciki. Wallahi ba na gani har hakiya ta hito man ga ido.
Ya kuke rayuwa a cikin wannan ɗaki ku? Waɗannan su ne a yanke kurum ko suke gabanki ko kuma dai akwai wasu?
Akwai wasu.
To ya kuka rayuwa a cikin wannan ɗaki?
Wallahi haka muka kwana. Wallahi wani ƙaho ƙaho wani saman wani take saboda babu wali. Shi ma wani in ya zo nan zai kwanta ya kwanta kusa kusa gare mu. Wallahi tallahi malam ba ya sai ga Allah.
Ya yake taimaka muku a can ba lokacin da na lahiya?
Wallahi kaga da yake Abuja yake. Uba ne da Allah ya marasuwa sai an ka bashi aikin uban. Kaga uban can ne. To canjin kuɗi ne suka yi. To sai mutane na sa shi gaba. Wallahi malam in ka ga yadda yaron nan yake sai ya sha mamaki. Amma yanzu wallahi baka ga yadda ya koma ba.
Da kenan yana ma da ɗan hali ne.
Yana da hali ne. Amma wallahi yanzu baka ga yadda ya koma ba yaron nan. Ya shiga hali, ya shiga cikin baƙin ciki. Ni da uwa ta uwa uba.
Ya kin ka ji ranar da kin ka ɗauke shi kin ka kai shi wurin 'yan sanda da kanki?
To da kuka ni ta nace a kulle mana shi. Tunda baba ya zani. Ita wagga ma tana da wayar ta babba ya kwashe ta. Ya tattara da ce gaba ɗaya tattara da ce. Ni ce a kai man shi can aure. Ita kuma 'yar uwata da ta ara mana wanga wurin. Ta ce wallahi tallahi ba ta iya zama da mu sai dai mu tashi mu ba su gidansu.
Magana haya fa?
Magana haya wa zai ba mu haya kana da mahaukaci.
Yanzu ya kuke samun abincin da kun ka ci?
Wallahi malam in na ce maka akwai abinci cikin ɗakin ga wallahi na yi ƙarya.
Wallahi tallahi summa tallahi maraba gwango guda wallahi ba mu, gwango guda wallahi ba mu da shi. Balle sai muna hita kasuwa wurin haka dillalai, ka sai 'yan kwanoni ko 'yan wasu 'yan robobi ka sai ka samu abin da ka ci. Su kuma ga su nan jugu-jugu, wallahi ba mai karatu. Har wagga ma ce ta ɗan yi karatu. Amma su wallahi tunda sun gara firamare shekara ta huɗu annan, wallahi tallahi ko uniform, har ɗan uwana ce zai sai masu uniform, amma wallahi wallahi bai saye ba.
Ya kuke rayuwa a cikin wannan ɗaki?
Wallahi malam, haka nan muke ciki.
Ku nawa ke kwana ciki ne?
Mu huɗu muka kwana. Su da kyau wayancan maza ne guda biyu ɗin ƙanana. Suna can ne suna ɗan sun ka tai Allah ya dan ba su abin da sun ka samu su ci ma kansu. Mu kuma nan ne Allah ya ba mu mu ci ma kansu. Wagga kaɗan talla kunun tsamiya yan marici yayi. To yanzu ma kuɗin ma na marabar geron wallahi wallahi babu ta.
Ya marabar gero ke taimaka muku ga talla ga kunu?
To ya za mu yi? In aka sayo an ka ɗan dama su ɗan iba a ɗan sha. In sahiya ta waye a yi hankuri. Wallahi wallahi haka yanzu ma zaman ga da muka yi, na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, kunun 100 ga cikin mu.
Duka ku huɗu?
Wallahi tallahi kunun 100 ga cikin mu.
Kuma ga kusan ga rana ta yi ƙwarai.
To ya za a yi?
Wani zai ga wanga bidiyon ya so ya taimake ku, mi babban tashin hankalin ku na abin da kuke son taimako a kai ne?
Babban tashin hankali na bai hi a ɗan gyara man wuri na ko ɗakin guda a gyara mani in koma saboda wanga yaron. Saboda gidan gadon mutane nake. Su ma kansu uban su ya rasu ya ban masu, da uwata ta ce in zo in ɗan zanna. To ko su tashin hankalin yaron ya hana su sukuni.
A miya sunan nan unguwar idan mutum na son ya gan ku ido da ido domin a taimake ku?
Nan Janyau ta Gabas.
Wani wuri kangon gidan ku ɗin yake?
Yana nan bayan sakatariya Ɗanlawai.
Federal Secretariat. Idan ana so a gan ku, gidan wa za a ce da za a gane ku?
Da an ce gidan Isuhu Bagobiri, ai kowa ya san shi nan ne cikin Janyau.
To wani kira zaki ga al'umma da za su ga wannan bidiyo na a shigo a taimake ku domin ceto rayuwarku daga wannan ƙangi da kuke ciki?
To Ubangiji Allah, duk wanda adda hali ya taimaka mana, saboda wallahi yana cikin lalura. Sannan ina da mata ne gare ni, rauni gare su. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe bata bar komi ba. Saboda wata rana wahala ita ka kai mutum ga wahala. Saboda babu shi yau babu shi gobe. Duk yadda mace take da rauni, take da abin nan, wata ran sai ga abu ya lalace. Ne muka roƙo ga jama'a musulmi, Allah don Allah su taimaka mana.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Umar Salisu Umar, wanda mutane sun kai sani da Ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko muna fara gode ma Allah da kuma mutanen duniya da na jihar Zamfara wanda suke ba mutanen da ke cikin ibtila'i na rayuwa kala daban-daban gudunmawa a jihar Zamfara. Kasancewa wannan zamani zamani ne mai wahala, mai fitina, wanda muke ɗauke da tashin hankali kala-kala, musamman yanayi na tsadar rayuwa da muka fuskanta a ƙasashe daban-daban. Wanda mutane idan ba a taimaki mutane ba halin da ake ciki, to kusan ba mu san ma inda za su cinci kawunansu ba, ko mu in za mu cinci kawunanmu. Wannan taimako ba taimakon su ba ne, taimakon kai da kai ne. Kuma wannan matsala ta wannan mutane ba su kaɗai za a taimaka ba. Wannan taimako idan aka yi musu shi, har mutanen da suka taimake suka ara musu wannan gida, kasancewa gidan na marayu ne, mai gidan ya rasu ya ban mata biyu, kowace da ɗayanta, kuma dukansu ɗayan 'yan mata ne, akwai maza amma ƙanana ne. Kana suna tare da wannan yaro cikin gida, an ara musu, sama zahi ƙasa zahi, hitar su fitina, barin su fitina. Idan aka ce su zauna, wani abu zai iya faruwa a cikin gidan ga ɗiyan gidan, musamman mata da ƙananan yara da ma matan aure da a cikin gidan. Kuma ita matar da ta ara musu gidan ya take ga ita wa gaboye Allah, wasu ɗaya ubansu ɗaya. To tana da kishiya mu abokiyar zama kenan. Kaga idan aka ce a ci gaba haka akwai cutarwa. Bisa ga haka muke kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya da mutanen ƙasashen waje, kamar da suka saba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa, a taimaka mu gaban Allah don sun cincinci a taimake su, kuma a taimaki wa'yancan. Sama musu wurin zama ba da wanda ka iya ba su wurin haya ga yanzu babu. Dan wurin da shi wanga yaron ya fara gina, kuma gashi yanzu ya haukace, kuma babu natsuwa. Shi saki ne matsala, barin su matsala, barin wa'in ga matsala. To a taimaki kowane ɓangare, shi kan shi yaron a taimake shi halin da yake ciki, akallan ko da a ce kware yake yanzu, A ce an samu an taimaka, an ɗauke shi an kai shi Kware, to hankalinsu zai kwantawa, musamman ka je uwa da ta ɗan ɗa, irin soyayyar da ga uwa da ɗa, a ce mahaifiyar shi ta ɗauke shi da kanta ta kai ma 'yan sanda ta ce a tsare shi. So bisa ga haka muna godiya ga gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka sa ba al'ummar jihar Zamfara. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba waya 081 32 49 4755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.